Har aka je Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani magaryan tikewa ne, magarya ne, amma kamar tafsirin da yake gabanan nan ya ce wato ‘'ya'yan ganyen, wato ganyen magaryan, wato yana nan kamar azanil fil, wato kamar kunnen giwa. Ai kun san kunnen giwa ko? To ganyen magaryan yana nan kamar azanil fil, wato kamar kunnen giwa. ‘'Ya'yan magarya, ba magarya na da ‘'ya'ya ba? To ‘'ya'yan kuma karu'uzu shaitan, wato kaman kan shaitan. Kun gane? Ka taɓa gani kan shaitan? To haka waɗannan wato suna nan kaman tulu, suna nan kaman tulu, ‘'ya'yan magarya ɗin kaman tulu. Saboda haka sai Jibril ya ce ma Annabi Muhammad, ya ce to ni a nan iyaka na da Allah ya bani, duka inda nake so zan je a duniya, kuma duk annabawan nan ina zuwa wajensu, amma nan ba zan iya ƙarawa ba, nan ne zan tsaya a nan. Sai Jibril yana tsaye a wajen, yana zaune, sai aka wato sai wani kaman shamaki, kun gane? Sai kawai sai ga matakala tsani, sai yana saukowa, yana saukowa, sai wani haske ya buɗu. Aka sai Jibril ya faɗi, yana faɗuwa sai ya suma. To wannan matakala da yake saukowa, wato kaman haske ɗin nan da ya sauko, sai Allah ya turo wani mala'ika Jibril. Banda Jibril shi ya suma, sai aka turo wani mala'ika daban. To yanzu wani mala'ikan da yake zuwa yanzu ya zo, yanzu kuma ci Jibril ya suma a nan. To yanzu kuma za a wuce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan ruwaya ɗin kenan, kun gane?